إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, a yau insha Allahu muna 30 ga watan 4, shekara 2020, wanda aka dace game da katar da 7 ga watan Ramadan, shekara 1441, hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina. Alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa suka sani, a duk shekara muna gabatar da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a masallacin Government Commercial College da ke nan Hayin Ojo a Sabon Garin Zaria a jihar mu ta Kaduna. To, da ke Allah, Allah ne mai iko ne akan komai, abin da ya so ake yi, abin da bai so ba ba zai yiwu ba. Dukkan ɗan adam da sauran halittun duniya suna gudana ne bisa mashi'a ta Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Idan ya so ya umarce su su yi abu, idan ya so ya hana su yi abu. Tunda muka fara tafsirin Alƙur'ani a wannan masallaci bana tsawon shekara 10, ba a taɓa samun wani dalili da ya sa ba mu gabatar tafsirin Alƙur'ani ba, sai bana, dalilin jarabta da Allahu Subhanahu wa Ta'ala yi mana da wannan katafariyar annoba ta cutar coronavirus. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki sassauta mana. Muna tawassuli da wannan ibada da muke mai girma ta azumin watan Ramadana, Ubangiji Ta'ala ya yi mana wannan cuta. Ko shakka babu, mu al'ummar musulmi al'umma ce wadda take gudanuwa bisa tsari, domin addinin nan namu babu wani addini tamkar shi. Addini ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda shi kaɗai ne addini. Inna dina inda Allah al-Islam. Addini a gurin Allah kaɗai da ya yarda da shi a matsayin addini shine addinin Musulunci. To, addinin mu ya umarce mu da mu yi wa Allah ɗa'a, mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, sannan kuma mu bi umarnin shugabanninmu matuƙar wannan abin bai saɓa wa karantarwa ta Musulunci ba. To, muna biyayya wa hukumomi bisa umarnin da aka yi na dakatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma saboda wannan ainihin cuta. Wannan cuta ba ma zargin kowa da saukar da ita, ba ma tuhumar kowa. Mu a matsayinmu na musulmi mun yadda cewar daga Ubangiji take, sannan kuma mun yadda babu wanda zai iya kare mu daga ita sai shi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya warkar da waɗanda suka kamu da wannan cuta. Mu da ba mu kamu ba, Ubangiji Ta'ala ya kare mu. Waɗanda suka rasu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya ji kansu. Wanda suka kamun, Allah ya warkar da su, domin Ƙur'ani ya gaya mana, "Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa." Watan dukkan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabta da ciwo, to ba wanda ya isa ya warkar da shi sai dai shi ɗin Allah. Sai shi Allah ne zai iya warkar da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya sa mu cikin amintattun bayinsa. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka saba gabatar tafsirin Alƙur'ani mai girma, Wani dalili daga cikin dalilai yasa ba za a samu gabatarwa ba. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu dinga yin karatun daga nan gida, a rinka yaɗa shi ta hanyar social media domin al'ummar musulmi da mu mu fa'idantu da waɗansu saƙo daga cikin abin da ya shafi shari'a. Mun yi shawara akan ganin wani littafi ya kamata mu sa, shin mu yi karatun tafsirin Alƙur'ani ne ko mu samu wani littafin mu sa ne? Ƙarshe dai muka cimma matsaya da 'yan uwa ɗalibai makusanta akan cewar mu ɗan sanya wani littafi. To bayan mun yi shawara, shawara sai ta fi karkata mu samu wani littafi na koyon ibada wanda zai koyar da mu ibada. Domin abin da muka sani, shi kowane ɗan adam da aljanu, Ubangiji Ta'ala ya halicce su ne ba dan komai ba sai dan bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljan da mutum ba sai dan su yi bauta a gare ni. Babban malami Ibn Taymiyyah ya ce al'ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Bauta ita ce wadda ta tattaro dukkan sunayen abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so kuma ya yarda da shi a matsayin bauta. So sai muke ganin akwai ababe da yawa da mutane suke da buƙatuwarsu. Sai muka ce to bari mu ɗauko littafin Umdatul Ahkam, musamman sharhinsa Taysirul Allam na ainihin babban malami wanda ya masa sharhi, yawa littafin sharhi na Umdatul Ahkam, kuma sharhin ya ba da ma'anoni mai yawa. Abdullahi bin Abdurrahman bin Salih Ali Bassam, wanda insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu karanta shi da kuma fa'idantu da abubuwan da suke ciki, domin littafi ne wanda yake mai kyau. Asalin wanda ya rubuta littafin ya yi alkawari cewar dukkan wasu hadisai da zai kawo a ciki, to sai sun zamana cewar Imamul Bukhari da Imamu Muslim su ne sun haɗu wajen rawaito shi wannan hadisi ɗin. Matuƙar ba hadisi ba ne wanda Bukhari da Muslim suka rawaito su a tare, ya yi alkawarin ba zai kawo shi ba a cikin shi wannan littafi. To yan uwa musulmi, Ƙur'ani shi kaɗai ne Allah Maɗaukakin sarki ya masa taskiya tare da alkawarin zai kare shi, ba za a samu kuskure a cikin shi ba. Amma bayan nan duk wani littafi a iya samun daidai a cikinsa, sannan a iya samun akasin haka. Malamai na hadisi suka ce akwai hadisai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar zuwa shida waɗanda sun tabbata cewar akwai wanda Imamu Muslim ne kaɗai ya rawaito hadisin, Imamu Bukhari bai rawaito ba. Akwai wanda kuma Imamu Bukhari ne kaɗai ya rawaito hadisin, sannan shi Imamu Muslim bai rawaito ba. To amma dai duk da haka ai yayi ƙoƙari ka kawo hadisai sama da 600, a ce guda shida ne kaɗai, su ma guda shidan ba wai ba su inganta ba, sun inganta. A kawai sharɗin da ya kafa cewar sai in ya kasance littafi ne wanda duka malaman guda biyu suka rawaito hadisan tukunna zai sa a ciki. To littafin Allah shi kaɗai ne wanda kuskure baya shiga cikinsa, saboda Allah ya masa taskiya. Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da azzikir, nan shine Qur'ani kenan. Allah ce mu ne muka saukar da Alqur'ani, sannan kuma mu ɗin nan za mu kare shi. Su da haka littafin Attaura, Injila, Zabura da sauran littattafai da Allah ya turo sauran annabawa da shi, za ka samu bayan barin annabawan, al'ummar wannan annabawan sun yi iya bakin ƙoƙarinsu gurin sun ganin sun canza abin da bai musu ba, sun sa nasu na son zuciya. Amma Ƙur'ani bana kusan shekara 1400 da wani abu, to amma babu wani ƙari da ya taɓa shiga cikin Ƙur'ani ballanta na rage, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin zai kare shi. Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da gaskiya muka saukar da shi kuma da gaskiya ya sauka. Shi yasa babu mai jayayya da ayoyin Allah in ba mara rabo wanda ya kafirta, wa ma yajhadu bi ayatina lil kafirun. Ba masu jayayya da ayoyin mun ji Allah madaukakin sarki Sai kafirai. Kafirai ne idan an karanta musu ayoyin Allah sai su karanta. Wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum hadha sihrun mubin. Duk lokacin da aka karanta wa kafirai ayoyin Allah, lokacin da gaskiyar ta bayyana a gare su, sai su karyata su rinka cewa hadha sihrun mubin, wannan wani sihiri ne wanda yake bayyananne. To shi littafin Allah Qur'ani, Allah ya nuna wa kowa hannu, ya nuna wa kowa yatsa, dukkan wata halitta ta duniya, dukkanin wasu masu inkari cewar in sun isa su kawo wasu surori su ma su kirkiro shi, ba su kawo ba, su kawo aya ba su kawo ba. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kun kasance kuna masu kokwanto akan abin da muka saukar ga bawanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na littafin Allah, fa'atu bi suratin min mislihi, ku zo da wata sura kwatankwacin Qur'ani din, in kun wada shuhada'akum, ku kira shaidojinku kuma su zo tsaya muku, min dunillahi, banda Allah, in kuntum sadiqin, idan kun kasance masu gaskiya ne. Sai Ubangiji ta'ala ya ce fa in lam tafa'alu walan tafa'alu, idan ba ku yi haka din ba, ba ku kawo Qur'anin ba, ba ku kirkiro naku ba, walan tafa'alu, har abada ba za ku iya ba. Walan tafa'alu. Da haka fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara, ku ji tsoron wannan wuta da Allah madaukakin sarki ya tanaje ta, wadda makamashinta su ne mutane da kuma ainihin aljan da kuma duwatsuna. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana tsari. Da haka dai mai littafin nan yayi ƙoƙari. Su haka dukkan wani littafi na duniya ba zai gagara iya samun daidai ba ko akasin haka. Sai dai su maluma irin waɗannan malamai ne masu iya bakin ƙoƙari gurin taka tsantsan, gurin ganin ba su sanya son zuciya ba. Duk abin da suka sa ba su sa shi ba sai da suka bi suka yi ta haƙiƙin shi da gaske, suka yi imani da shi da gaske tukuna suka sa shi a cikin littafin su. To alhamdulillahi, cikin iko da yarda ta Allah subhanahu wataala, ko da ba su yi daidan ba, Allah zai ba su lada, tunda ba da son zuciya suka gina ba kuma ba da jahilci suka gina ba. Sun gina maganganunsu ne da ainihin abin da ya same su na daga doron nassin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko shakka babu, malamin da ya ijtihadi gurin wata matsala sai aka dace, ya dace da abin da ya dace da shari'a, yana da lada kaso biyu: ga ladan dacewa, ga ladan yin abin. Idan aka dace kuma ko aka yi rashin dacewa, sai ya kawo wani abu wanda bai dace da shari'a ta musulunci ba, zai ba sa lada na ijtihadi, amma kuma ba za a tuhume shi ba, balantana a rubuta masa zunubi, saboda abun bai gina shi akan doron son zuciya ba. Sannan waɗannan maluma, ba dan su ba da addinin musuluncin bai riske mu ba, saboda su ne suka hidimta wa addinin, suka bar neman duniya, suka bar iyalansu da matayensu, suka bi rana, suka bi ruwa, suka bi sanyi gurin tattara mana abin da ya inganta daga ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin mu zo mu samu addinin a yadda yake a matsayin addinin. Allah madaukakin sarki ya gafarta wa waɗannan maluma, ya ji kansu, Ubangiji ta'ala ya gafarta musu kurakuransu. Kuma ko shakka babu su ne magada annabawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa innal ulama warasatal anbiya'i, lalle su malamai magada ne a gurin annabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata ibnu adam in qada amaluhu illa min thalath. Idan ɗan adam ya mutu, duka ayyukansa Allah yana yanke su sai dai ɗayan daga cikin ababe guda uku. Na farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqati jariya, sadaka mai gudana, au ilmun yuntafa'u bih, ko kuma ilimi wanda ya mutu ya bari ake amfani da shi, kamar irin wannan littafin da ire-iren shi da maluma suka rubuta. Sun bar duniya shekara ɗaruruwa, amma kuma muna amfana daga iliminsu, muna koyar addini. Da haka kuma duk lokacin da ka karanta wani abu daga cikin littafin irin waɗannan maluma, suna da lada, akwai wani percentage da suke da shi. Ko aka karanta, ka saurara, kai aiki da shi, to suna da lada, ba don komai ba saboda su ne suka assasa wannan alkhairi.
Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da ya ce ba yankewa akwai batun abin da ya shafi ilimi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya kuma ba mu iko da dama na amfana da abin da wannan littafi zai karantar da mu. A kai tsaye ina ganin za mu shiga zuwa ga littafin. Malai sai bismillahir rahmanir rahim. Kitabu tahara. Kitab a nan ana nufin babi da aka buɗe wanda zai yi bayani game da tsarki. Galibi malamai na fiƙihu idan suka tashi rubuta littafi, musamman na koyon ibada, da aka samu abin da suke farawa da shi shine bayani akan tsarki, saboda shi tsarki shine ginshiƙin ibada. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa tsarki ai rabi ne na imani. Ko shakka babu, a ibada ba ta yiwuwa sai da tsarki. Tsarkin nan na jiki ne ko na tufafi ne. To malam sai ce kitabu tahara, sai ce alhadith al-awwal, hadisi na ɗaya, an amirul mu'minina Abi Hafsin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وفي رواية بالنية، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Umar bin al-Khattab, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce ya ji manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi yana cewa: innamal a'malu binniyat, lalle ayyuka suna tare da niyoyi ne, mana kowane irin aiki yana tare da niyyarsa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, bin niyya, mana dukkan ayyuka suna tare da niyya. Watan ita niyya ita ce matakin farko gurin gudanar da kowane irin aiki da ya shafi ibada, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana muhimmancinta, cewar kowane aiki na tare da niyya. Sannan aiki yakan iya gyaruwa ne ta kyawun niyya, kamar yadda aiki na iya ɓaci ne kuma ta munin niyya. Watan dukkan abin da za a yi ana so ka ƙudurci niyya, niyya irin wadda ta tabbata a shari'a ta musulunci, ba niyya irin ta bid'a ba, wanda za mu ji bayanin ta a gaba insha Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kowane mutum akwai abin da ya ƙudurta, akwai abin da ya niyya. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, duk wanda ya kasance yayi hijirarsa ne domin Allah da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Nan abin da zaka ce kenan, ba za ka ce duk wanda ya jira domin Allah da manzansa ba. Ba a yin abu domin Allah da wani. Duk abin da za a yi domin Allah ake yi. Ba dan annabi ba shi da daraja ba, ba dan annabi ba shi da kima ba. Annabi mai cikar daraja ne. Mu a aqidan mu ta Ahlus sunna, duk duniya ba wata halitta da tafi halittar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja da kima a wurin Allah. So amma idan aka zo, kowanne ana ajiye shi a muhallinsa ne. Muna da'a da biyayya da bin umarni na ma'aikin Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba a baiwa manzon Allah matsayin Allah. Hashi Allah duk abin da zaka yi dan shi kadai zaka yi. Jama'a, ko mun gane? To da haka abin da zaka fassara shi shine duk wanda ya yi hijira domin Allah da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a cikin abin da ya umarce shi na yi hijira, to menene? Fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, sakamakon hijirarsa yana nan ga Allah, sannan sakamakon hijirarsa yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Watan yin abi don Allah, yin kowane irin aiki domin Allah, idan ka yi shi domin Allah ɗin, ka kyautata shi, ka yi shi yadda Allah yake so, Allah ya ga dama ya amsa, to ya yi alkawarin zai maka sakamako, kuma insha Allahu sakamako mai kyau ne.
Mafi kyawun sakamako shine Allahu subhanahu wa ta'ala ya ɗauke kai saka cikin aljanna. Na'am. Wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, duk wata man da yayi hijira dan neman duniya da yake so ya samu, aw mar'atin yatazawwajaha, ko dan wata mace da yake so ya aura, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya ƙudurci niyyar hijira din. Watan waɗansu a wannan gurin suna cewa wanda ya hijira don neman duniya zai same ta, kamar yadda wanda ya hijira domin Allah da yi wa manzan Allah da'a, sakamakon hijirarsa yana gurin Allah da manzansa. A'a, ba haka ba ne. A nan wanda ya hijira domin mace da zai aura kawai zaka fassara, ba alkawari ba ne cewa duk wanda ya hijira a wannan hijirar da aka yi daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya kudurta dan wata mace da yake so ya aura tabbas zai samu matar ba, ko kuma wanda ya yi wannan hijira dan neman duniya tabbas zai samu duniyar ba. Domin a wanda an yi hijira da su ɗin daga Makka zuwa garin Madina, kuma an je Madinar da su, kuma waɗansu dan duniyar suka ƙudurta, waɗansu dan matan, kuma bai zama lalle kowa ya auri matar da ya bi ba, kuma bai zama lalle kowa ya samu duniyar da ya tafi nema ba. Saboda haka ba sharɗi ba ne cewar Allah ya yi alkawari ta bakin ma'aikinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewar duk wanda ya hijira zai samu ainihin abin da yake so na daga ainihin duniya din, ko kuma wancan abin da ya nufata na daga mace. Amma mafi tabbaci shine duk wanda ya hijira domin Allah, to ko shakka babu sakamakon hijirarsa yana nan ga Allah, sannan yana nan kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mala ya ce ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ɗauka mu amfana da shi a cikin wannan hadisai, ya ce na ɗaya, anna madar al-a'mali ala niyya, lalle ginshikin kowane irin aiki yana ginuwa ne a bisa niyya, sihatan wa fasadan, ma'ana sihatan ingancin aikin, wa fasadan ko kuma bacin aikin, gaba ɗayansu suna da alaƙa ne da niyya. Ma'ana in ka yi kyakkyawan niyya sai aikinka ya zama ingantacce, in ka yi mummunan niyya sai aikinka ya zama mai mummuna. Wa kamalan wa naqasan, sannan da kyawun niyya ne aikinka zai zama cikakke, sannan da munin niyya ne aikinka zai zama naƙasashe. Wa ta'atan wa ma'asiyatin, na'am, da kyawun niyya ne da'ar da kai za ka yi da'a zuwa ga wannan umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana da kyawun niyyarka ne zai zama aikin kashi domin da'a ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na umarnin da ya na aje hijira. Wa ma'asiyatin, sannan da munin niyyar da ka kudurta ne zai zama kayi sabo. Ma'ana da kyawun niyya ne ya zamto kayi da'a, da munin niyya ya zama ka saba wa Allah madaukakin sarki kuma ka saba wa manzon shi. Wa man qasada bi amalihi riya athima, mala ya ce duk mutumin da ya ƙudurci yin wannan aiki nashi da niyyar riya, asima, yayi sabo. Wa man qasada bil jihad, duk wanda ya ƙudurci yin jihadi, masalan ila na masalan ila kalimatillah, domin ɗaukaka kalmar Allah, faqad kaɗai, ya ce kamula thawabahu, to ladansa ya cika. Duk mutumin da ya yi wata niyya, ya ƙudurci niyya ta yin wani aiki domin ɗaukaka kalmar Allah, ya fita jihadi, to ko shakka babu ladansa ya zama cikakke. Wa man qasada dhalika wal ghanima ma'ahu naqasa thawabahu, duk mutumin shi kuma da yayi niyya zai yi jihadin, amma kuma da kwaɗayin in an je jihadin a samo ganima, sai aka ce to ladansa ya ɗan tawaya, ba ba shi da lada. Ma'ana ya tafi jihadi da niyyar ɗaukaka kalmar Allah, amma fa da niyyar a samo ganima, sai malai ke cewa to ladansa ya samu tawaya, ba wai ba shi da lada ba. Wa man qasada al-ghanimata, duk mutumin da kuma ya ƙudurci niyyar za shi yaƙi domin ya samu ganima, wahadaha, ita kadai, lam ya asam, to wannan bai saba ba, walakinahu la yuta ajr al-mujahid, sai dai shi wannan ba za a ba shi lada na wanda ya je ya jihadi ba, ba za a ba shi ladan mai jihadi ba. Jama'a, ko mun gane? Malai ke cewa abu na biyu, annan niyyata shartun, Asasi fil amali, watan ita niyya sharɗi ce na tushen aiki. Ma'ana tushen aiki yana ginuwa ne, wata ita niyya sharɗi ce na tushen kowane irin aiki. Walakin bila guluwi, sai dai ba tare da shi mai aikin yayi guluwi gurin niyya din ba. Fistihdariha, gurin bujiro da niyyarsa. Fistihdariha yafsudu alal muta'abbadi ibadatahu, ma'ana duk mutumin da yake bujiro da niyyarsa gurin ibada shi, ma'ana bujiro da niyya gurin ibada yana ɓata bautar mai ibada. Fa inna mujarrad qasadul amali yakunu niyyatan lahu, ma'ana ai yunkurin yin wani aiki ai shine kasantuwar niyya din. Ma'ana ka yunkura za ka yi aiki kawai shikenan ka yi niyya. Ma'ana yunkurin yin aiki kadai to shine niyya din. Kamar misali yanzu ka tashi ka ce bari in je yin sallah azhar, a zuciyarka ka tashi zaka je ka sallah, baka da buƙatar in ka zaka sallah sai ka ce nawaitu salatu subh, nawaitu salatu zuhur, nawaitu salatu asr, nawaitu salatu maghrib. A'a, wannan yunkurin da kai zaka yi sallah to shine a madadin niyyar taka. Da haka baka da buƙatar in ka je kai iqama zaka yi sallah sai ka ce nawaitul kaza, nawaitul kaza. A'a, haka din ba daidai ba ne. Yace biduni takhallif istihdariha wa tahqiqiha, ma'ana kawai in ka yunkura za ka yi wani aiki, to wannan yunkurin na yin wannan aikin to ya zama shine niyya din. Ba ka da buƙatar sai ka je kana furta niyya wata haƙiƙiha ko kuma a tabbatar da niyya. Misali an zo za a yi sallah har yin iqama sai ka kai bari in yi niyya, kana tahqiqin niyya. Yau ai tun daga lokacin da ka taso ka ce za ka je ka nemi ruwa ka sallah, ai ka yi niyya. Idan ka zo kawai abin da yake gaba gare ka, abin da malai yake mana bayani anan shine kabbarar harama. Na'am. Abu na uku da za mu koya a cikin wani hadisi, malai yake cewa annan niyyata muhallu halqalb. Mu sani lalle ita niyya, gurin yin niyya shine zuciya. Wal lafazu biha bid'atun, furta niyya bid'a ne. Ka ce kayi niyyar azumi, nawaitu. Akwai wanda za su yi azumi sai an ce nawaitul kaza, in za su yi sallar nafila sai an ce nawaitul kaza. In za a'a, yunkurin jin za ka yi kawai ya wadatar da kai. Abu na huɗu, malai cewa wujubil hadari min ar-riya'i was-sum'a wal amali li ajli dunya. A cikin wannan hadisin zamu koyi wajabcin faɗakuwa daga barin riya, yin wani aiki don wani ya gani, was-sum'a ko yin wani abu don wani ya ji, da kuma yin aiki li ajalin duniya, domin wani kaso na duniya, ma'ana yin aikin kawai don duniya ba don Allah ba. Yace ma dama anna shay'an min zalika yafsudul ibadat, yin ɗaya daga cikin waɗannan ababen ko shakka babu yana ɓata ibada. Ma'ana kai aiki don wani ya gani ya yaba, ko kai aiki don wani ya ji, ko kai aiki don neman lada a duniya. Mala ya ce wannan yana ɓata aiki, yana ɓata aiki na ibada. Abu na biyar, malaka cewa wujubul i'tina'i bi a'malil qulubi wa maraqabatuha. Malaka cewa a wannan hadisin zamu koyi wajabcin lura da ayyukan zuciya da kuma bibiyar zuciya din. Ma'ana ka lura da kyau wajen zuciyarka in zaka aikata aiki, a nan aikin yake lalacewa, sannan kuma a nan aikin yake gyaruwa. Kuma ka rinka bibiyar zuciyar, idan ta karkace sai ka dawo da ita hanya mafi daidai. Mun gane ko? Na'am. Malik ke cewa abu na shida da zamu koya cikin wani hadisi, yace annal hijrata min biladi shirki ila biladil islam min afdalul ibadat. Malik ke cewa mu sani lalle yin hijira daga ƙasa ta kafirci zuwa ƙasar musulunci yana daga cikin ibadu masu falala. Idza qusida biha wajhullahi ta'ala, idan mutum yayi niyyar yin haka ne dan neman kusanci a gurin Allah madaukakin sarki. Ma'ana mu gane akwai bambanci tsakanin ujula da kuma hijira. Watan hijira shine wani gari da kake zaune sai kasance an hana ka ibada, an hana ka sallah, an hana ka azumi, duk wani abu da musulunci ya wajabta a kanka an hana ka. To babu laifi ka tashi daga wannan garin ka koma wani garin da ba za a hana ka ba. Ko da garin da za ka koma gari ne wanda arna ne suke shugabancin garin, matukar ba za su hana ka ibada ba, To ya halasta ka tashi daga wannan garin, ko kuma wajibi ne ka koma zuwa ga wancan ƙasar da ba za a hana ka ainihin ibada ba. Domin idan muka lura, hijira ta farko da ma'aikin Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tura sahabbansa su yi daga ƙasar Makka zuwa Habasha, za ka samu sarkin garin Habasha ɗin a lokacin ba musulmi ba ne, duk da a ƙarshe ya musulunta, kuma ya ba su kulawa, ya ba su tsaro, saboda Kiristoci ne na amana. To kaga sun tashi daga garin Makka inda Annabi yake, sun koma wani gari, ba dan kuma saboda a lokacin Makka ɗin ita ƙasa ce ta shirka, mushrikai sun yawa, sun mamaye. Jama'a, ko mun gane? Suka tafi waccan ƙasar wadda take Kiristoci ne ma suke jagorancin mulkin ƙasar, kuma suka ci gaba da ibadarsu. Su da haka idan aka matsa maka, aka hana ka addini a garin da kake, idan ka tashi daga gurin ka koma wani gari wanda za a baka dama da yancin ka yi addinin ka, ko shakka babu yanzu ka yi hijira, kuma ka yi ɗaya daga cikin ayyukan da suke masu girman falala. Sannan kuma ujila ita ce na rasa kuɗi a nan garin sai in tafi Lagos, na rasa kuɗi a nan Zaria sai in tafi Kano, na rasa kuɗi a nan sai in tafi Jos ko Sokoto ko dai wani gari. Wannan ba ujila ba, ba hijira sunan shi ba, sunan shi ujila. So da yawa zai ka ce, kai wallahi da ka rasa abu ka yi hijira ka koma gari kaza, don ga Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa garin Madina, ya samu ɗaukaka a can. To shi Annabi ya yi hijira ne domin ibada, kai kuma yanzu za ka tashi ka yi tafiya ne domin neman kuɗi. To wannan ba sunan shi hijira ba, wannan sunan shi ujila. Jama'a, ko mun gane? Kuma shi ɗin ma ya halasta, amma abinda muka ce bai da wata falla ta musamman kamar yadda falalar hijira domin zuwa a ɗaukaka addini a wani guri yake. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya sa ainihin mu dace. Na fa'idatun, wata fa'ida da za mu amfana da ita a cikin wannan hadisi: zakara Ibn Rajab anna al'amali li ghairi llahi ala aqsam. Yace shi yin aiki ba don Allah ba ya rarrabu. Yace fataratan yakuna riya'an mahadan. Yace wani lokaci aikin yana zama tsantsan riya ne. Yace la yaqsidu bihi suwa mira'atal makhluqina. Watan shi mai aikin tun farko daman bai nufaci kowa da aikin ba, bai nufaci Allah ba aikin nashi. Kawai abin da ya nufata, ya kudurta a zuciyar shi, yayi abin da zai burge sauran halittu. Litahsili gharad dunawi ba ya yi haka ne kawai don ya samu, don neman samun wani abu na duniya. Wa hadha la yakadu yasduru an mu'min. Yace ko shakka babu ba za a taɓa samun mumini da irin wannan mummunan niyya din ba. Wala shakka fi annahu yahbit al-amal. Ko shakka babu irin wannan niyya din ta kai wani aiki ba dan komai sai dan ka burge mutane ko dan neman wani abu na duniya. Yace ko shakka babu wannan aiki ne wanda yake ɓatacce. Yace wa anna sahibuhu yastahiqqul maqata min Allah wal uquba. Ko shakka babu wanda ya aikata irin wannan mummunan aiki ya cancanci a lissafa shi daga cikin wanda suka aikata manyan laifi, sannan kuma ya cancanci uqubar Allah idan Allah ya ga dama ya azabtar da shi. Yace wa taratan yakunu al'amali lillahi wa sharakahu riya. Wani lokacin kuma mutum zai yi niyyar yin aiki ne ba dan kowa ba sai dan Allah, sai kuma riya ta zo ta yi musharaka a ciki. Yace fa in sharakahu min asalihi, idan tun asali ya yi musharaka da aikin nasa ne, daman tun asali ya ƙudurci cewa zai yi dan ya burge ne, kuma sai ya kawo Allah ya cike. Ce fa innan nususu sahih, nassosi waɗanda suka ingantattu, ta dullu ala batsalanihi, sun yi nuni akan ɓacin aikinsa. In daman tun farko ya haɗa aikinsa ne da riya, ya haɗa dan ya yi domin Allah, sannan kuma ya yi dan ayaba, to malai yake cewa wannan aikin shi ko shakka babu ɓatacce ne shi, nassosi sun nuna haka. Ya ce wa in kana asalul amali lillahi, idan kuma ya kasance tun asali shi ya ƙudurci aikin ne ba da niyyar kowa ya ba sai don Allah. Ya ce thumma ɗara alaihi niyyatar riya, sai kuma niyya ta riya ta faɗo masa, ma'ana ya yi niyya zai aiki don Allah, kawai sai riya ta faɗo. Ya ce wa dafa'ahu sahibuhu, Sai aka dace ma'abocin wannan aikin ya kaɗar da wannan riya ɗin, ya kori wannan niyyar da ta faɗa mai zuciya, ya ce to fa inna zalika la yadurruhu bi ghairi khilafin. To lalle wannan ba zai cutar da shi ba a cikin wannan aiki nashi, ba zai tauye masa ladan shi ba, ba tare da saɓanin malamai ba. Duka malamai sun tafi akan babu laifi. Yanzu misali, abin da yake nufi a wannan gaba ta ƙarshe shine, kawai na zo zan yi sadaka, na ciro kuɗi, kawai sai zuciyata ta raya min, eh wallahi bayar za a ce kai mai taimako ne. Mu gane ko? Shedan sai ya raya maka bayar za a ce kai mai taimako ne. To daga lokacin da ya raya maka haka din, so yake ka ji cewar ya tashi ka fasa wannan taimakon. A'a, sai ka kaɗar da shi, ka karyata shi a zuciyarka, kawai ka yi abin da za ka yi, domin daman tun farko ba ka yi dan ayaba ba, ba ka ce za ka yi dan ayaba ba, domin Allah ka ce za ka yi. Sai ka kaɗar da tunanin shi wannan shaidanin. Jama'a, ko mun gane? Wannan niyyar da ta faɗo maka kawai sai ka kaɗar da ita. So dama sai ka za ka aiki na ibada, sai ka ji kawai wani abu ya faɗo maka, kai wallahi ko in kai za ka burge ka, in kai za a ji daɗi. To ka yi ƙoƙari ka kori wannan niyyar, ka tabbatar da asalin niyyar ka da kai yunƙuri domin Allah. Malamai suka ce faɗowar yunƙuri irin wannan baya zama dalili daga cikin dalilan da suke ainihin ɓata aiki ko kuma Allah ya ƙi amsar aiki. Dan so da dama sai ka zaka irin wannan aiki na alkhairi, sai shaidan ya zo ya ce kuma kaga fa in kai za a yaba, kaga fa in kai za ka ji. To kaga yanzu niyya ta riya ta faɗo. To yanzu abin da zaka yi, ka yaƙe ta, ka kori wannan abin, ka ƙaryata shaidan a cikin zuciyarka, ka aiwatar da abin da zaka aiwatar da waccan manufar taka ta farko. Sannan so da dama akwai mutumin da in ya zo zai yi wani abu na alkhairi, sai irin wannan niyya ta faɗo masa. Da niyyar ta faɗo masa sai ya fasa, sai ya ce ka shi yana ganin koma ya ba dan Allah ba ne, saboda ga abin da zuciya ta bashi. To shedan yayi nasara a kanka. In ka zo ka ƙaryata shedan, ka tabbatar da ainihin niyyarka ta farko game da abin da ya shafi ingancin niyyarka ta farko ta niyyar da ka ƙudurci. Na'am, alhadithu thani, hadisi na biyu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Na'am, an samu hadisi daga Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah baya karɓar sallar ɗayanku idan ahadatha, matuƙar yayi kari, wani kari ya same shi, yana da kari a tattar da shi, hatta ya tawadda, har sai yayi alwala. Yanzu a nan abin da ake cewa, ba za a karɓi sallar ka ba sai kayi alwala. Alwala kuma ba za ta zama karɓaɓɓiya ba sai kayi tsarki. Idan aka ce hadasi ya kasu iri-iri, akwai al'asgar, akwai al'akbar. Akwai hadasi na fitar maniyi, akwai hadasi na fitar maziyi, akwai hadasi na yin tusa, akwai hadasi na ainihin bayan gida, akwai hadasi na abin da ya shafi ne ya shafi bawali. To ɗaya daga cikin waɗannan ababen, akwai hadasi na jini na al'ada da ya fita daga gaban mace, akwai hadasi na maniyi. Watan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da lissafa idan ya faru da kai, ya zama baka da tsarki, kana da buƙatar tsarki. Sai dai ya zama tsarkin babba ne ko ƙarami ne. Akwai tsarkin da dole sai an masa wanka, kaga wannan ya zama babban tsarki kenan. Akwai tsarkin kuma da yake kawai abin da za ka yi, ka je ka kama ruwa ne in na fitsari ne, in na bayan gida ne ka je ka ainihin bayan gida. To a dai wannan hadisin abin da za mu iya fahimta, ba a karɓar sallar wanda bai da alwala, sannan kuma ba a karɓar alwalar wanda bai da tsarki. Dole sai alwala na daga cikin sharuɗanta sai kana da tsarki. Yawwa, sallah na daga cikin sharuɗanta sai kana da alwala ita kuma. So a nan ne kaga Malam Abdulrahman yake cewa, mai littafin Akhbari, duk wanda ya sallah ba tare da alwala da gangan, sai ya ce to ya kafirta, duk da wasu malamai suna ganin ya zafafa sosai. Ma yu'khadhu min alhadith, me za mu koya daga cikin wannan hadisi din? Abu na farko yake cewa anna salatal muhaddith la tuqbilu hatta yatahhar. Malai yake cewa ba za a karɓi sallar wanda yake da hadasi ba har sai yayi tsarki. Min hadisaini, min hadathaini, daga ainihin hadasin nan guda biyu, al-akbar wal asghar, babba da ƙarami. Abu na biyu da za mu koya cikin hadisin sai yake cewa annal hadathu Naqidul lil wudu, lalle hadasi yana warware alwala, wa mubdilun lis-salati, sannan kuma yana ɓata sallah. In kana fiha, idan mutum ya kasance yana cikin hadasi ko yana cikin sallah sai wani hadasi ya fita daga jikinsa, to ko shakka babu sallarsa ta ɓaci. Jama'a, ko mun gane? Duk mutumin da ya ainihin kasance hadasi ya fita daga jikin shi, ko shakka babu idan yayi alwala ba za a karɓa ba sai yayi tsarki. Duk mutumin da kuma yana cikin sallah sai hadasi ya fita daga jikin shi, to shi ma sallar shi ta lalace. A kana cikin sallah za kashi zai fito ko fitsari ko tusa, to yanzu sallar ka ta warware, kana da buƙatar ka ainihin canza sabuwar sallah insha Allah. Malai ke cewa abu na uku, ya ce almiradu bi adamil qubul huna, abin da ake nufi da kin amsar wannan sallah a nan, ya ce adamu sihhati sala, shine rashin ingancin sallah, wa adamul ijza'iha, da kuma rashin ingancinta. Abu na huɗu da za mu kuwa sai ke cewa al hadithu yadullu ala anna taharata shar'un li sihhati sala, lalle shi tsarki sharɗi ne na ingantuwar sallah, ma'ana sallah ba ta ingantuwa sai da tsarki. Idan mutum ba shi da tsarki, to mutum ba shi da sallah kenan. Duk mutumin da tsarkin shi ya ɓaci, to sallar shi ta ɓaci. Duk mutumin da sallar shi ta ɓaci, a tsarkin shi, duk mutumin da tsarkin shi ya ɓaci, alwalarsa ta ɓaci. Duk mutumin da alwalarsa ta ɓaci, to sallarsa ta ɓaci. To insha Allah ina ganin a nan za mu tsaya. Hadisi na biyu kuma sai Ubangiji ta'ala mai kowa mai komai ya sake sadar da mu gobe insha Allah subhanahu wa ta'ala, sai mu tashi daga inda muka tsaya. Sannan za mu rinka amfani da wannan damar tambayoyin da ake turowa ta WhatsApp, sai mu dinga karanta su insha Allah gabanin fara karatuka in Allah madaukakin sarki ya so. Za mu tsaya a nan insha Allah, sai Ubangiji ta'ala mai kowa mai komai ya kai mu gobe. Aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rahmatullahi wa barakatuh. Rahmatullahi wa barakatuh. Rahmatullahi wa barakatuh.